Wanda ma yafi bani mamaki, duk mutumin da yake cewa ko na fi wannan ilimi ko wane ya fi wannan ilimi, wannan jahili ne. Domin ilimi ba mai iya gwada shi sai Allah. Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Illa bima sha.
Zai yiwu ka san wani ɗan ɓangare kuma baka san wannan ba, ka san wannan baka san wannan ba. Ba maganan wai wane ya fi wane, a'a, maganan cewa waye ya ɗauki ilimin shi da ikhlasi, yana yin ɗan ƙaramin abun nan da ya sani fi sabilillahi, ba don ya nuna mutane ba, ba don kuma ya ja hankalin mutane ba.
Mhm. Mm.
Yanzu irin ƙasar nan tamu da jahilci yayi yawa, kowa tashi yana son jama'a. Shi kuma ba yawan jama'a ba ne, yawan gaskiyar da ka tsaya kai ne.
Mhm.
To shi ya kawo gurɓacewan halaye.
Mhm.
To in mun koma dai maganan wayannan mutanen na daji, abin da muka gane, al'amarin yana da ban tsoro, domin kawai ka ce musu Allah ya ce, Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, bai ma taso ba.
Mhm. Mhm.
Domin ba magana addini, mutane suna cikin ƙwaya, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa ibada. Abin da kawai suke so miliyoyin kuɗi.
Mm.
Kuɗin nan suke so, domin kuɗin nan su ƙara sayan makamai kuma su ƙara sayan ƙwaya. Sai in ka zo musu da wani abu, akwai masu tsoron Allah ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya amma sun karkace.
La hawla wala quwwata.
To ya za a ceto su?
Mhm.
Ceto su sai an ɗauki hanyar ƙabilanci.
To.
Sai an ɗauki hanyar ƙabilanci.
Kamar ya kenan ma?
Yauwa. To da at-tuyuru ala ashkaliha taqa. Tsuntsun ya zo daga sama, in hankaka ne ya ga hankaka a can, can zai je sauka, ba zai sauka wurin angulu ba.
Mhm. Na'am.
Tsuntsu haka wani kowa yana, wato sai mutanensu masu hankalinsu masu yarensu su ne za su musu magana ta hankali.
Mm.
Cewa wannan abin da kuke zai kawo mana bala'i, kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza.
Mm.
Sannan kuma a yi rehabilitation, gwamnati ta ɗauki hanyar da za a raba su da wayannan ƙwayoyin, a hana su kuma makamai. To ta hanyar nan a hankali hankali in sha Allahu in hankalinsu ya dawo sun zama mutane, don yanzu dabbobi ne.
Mm.
Sannan a zo a ce ƙala Allahu ƙala Rasul.
Ala rasul. La hawla wala quwwata.
Amma yanzu duk wa'azin da za ka yi ba zai shiga ba. Kai mun tambayi wani ya ce kai kama ku ce ƙala Allahu ƙala Rasul.
To. Mhm.
Domin waɗansu ma don bijirewa su in sun kama mutum ba su son ya sallah, wai sun lura in yana sallah yana kuɓuta.
Inna
Kuma in ya kuɓuta zai jawo musu musiba, saboda haka suna hana ma wanda suka kama sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga al'amarin
Ya kai inda ya kai.
kowa sai ya kawo gudunmawa.
To amma ya za a yi yanzu, kusan wani hanya kuke ganin ya kamata a bi wurin samar da masana wanda an riga an rene su bisa su daga cikin kamar masu yare irin nasu? Ta yadda za su kutsa a ƙarfafe su da yadda za su shiga daji su riske su.
To ai, to ai shi yasa kullum ko yake wannan fanni ne na siyasa, amma dai a zamani ya zo kowane yanki a yadda a samu ɓangare daga cikin waɗannan mutanen, wato a mai da su 'yan sandan cikinsu. Yanzu da daga cikin waɗannan Fulanin da ke daji a cikinsu ne akwai kuma masu kula da doka, to da za a samu sauƙin abu.
Mm.
Domin akwai wani ɗalibi da suka kama, ya ce da suka kama shi suna tafiya a daji sau biyar a cikin duhu, su ma suna laɓewa da shi da wanda suka kama shi su ɓoye, domin ga wani tawaga na waƴansu wanda suka fi su yawa, su kuma in za su wuce.
Mhm. Mhm. Mm.
Ya ce in sun gan su za su ƙwace makamansu, su ƙwace kuma
Mm. Su kenan wanda aka kama ɗin.
wanda aka kama don sai maimakon a ba su kuɗin sai a ba
Wa'yancan.
ya ce kuma in suka yi musu za su iya kashe su. Saboda haka a dajin nan ma da kake gani babban kifi ne ke cin ƙaramin kifi.
Inna lillahi.
To irin wannan abu dole sai an ɗauki abun da muhimmanci, ba da wasa ba.
Mm. Mm.
Da muhimmanci kuma sai amfani da su. Kamar yadda nake magana kuma Maiduguri ma sai an yi amfani da Kanuri, domin mafi yawan sojojin wannan Shekau duk yawancinsu Kanuri ne.
Mhm. Mhm.
Kamar yadda kuma nan daji Fulani ne. Ko da yake ana samun wasu ƙabilun da ke taimaka musu, amma dai mafi yawa haka ne.
Mhm. Wasu ma can a tanadi kamar Kanuri su fuskance su.
Sosai su shige su, su shige su. Domin suna magana da su da yarensu za su fahimci juna, zai fi sauƙi akan wani baƙo ya zo.
Mm.
Haka su ma wannan in an shiga daji mai Fulatanci da su irin su yi.
Za su fi fahimtar shi. Sai an fito daga wannan shaye-shayen nan da haukan nan, sannan za a ce to ga abin da Allah fa ya ce. Sai a fara nadama, sai a ƙara tarbiyyantar da su akan addini, sai nan kaga addini ya zo ya canja rayuwarsu. To dama an bar su ba wa'azi ba makarantu. Wannan ƙauyen da muka je mun yi ƙoƙari an kafa makarantu, mun saka ɗalibai biyu sun koyar da su wata 2. Ba makaranta kai, kuma an ce da la'asar ta yi ba su iya zuwa makarantan. Don me? Wai za su je rafi gulbi nemo ruwa da za su sha. Mutane ne ko ruwan sha ba su da. An ba su cikin daji. To kaga irin wannan. Duk abin da ya fito daga ciki ba abin mamaki.
Na'am. To, kusan wannan wata ɗin malam da yake abu wannan musibar da ka kawo daga cikin abubuwan darussan da aka tattauna da su a Ramadan ya damu kowa da kowa a cikin ƙasa, wanda shi kansa shugaban ƙasa ya nuna cewar zai ɗauki lamarin nan fa ba da wasa ba.
Wasa ba.
To kuma 'yan ƙasa sun bi shi da addu'a, ana bi shi da addu'a. Yanzu kana ƙarfafa 'yan ƙasa kenan a ci gaba da bi da addu'a har a zuwa ga kai ƙarshen lamarin kenan?
Ƙwarai. Kuma amma yanda Allah ya ce in tansurullaha yansurkum yuthabbit aqdamakum. To sai an tsaya an yi abin da ya dace sosai mu bi shi da addu'a da muwafaqa.
Mhm. Mhm.
Kamar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka ɗaure raƙuminka sannan ka yi addu'a, shine tawakkali. Amma ka sake raƙumi kana Allah tsare mun raƙumi, wannan ba tawakkali ba ne.
Mm.
Abin da ya kamata a yi ɗin nan dole sai an yi shi, an shiga cikin mutanen nan, an raba su da wannan miyagun ƙwayoyi, an raba su da wannan makamai.
Mhm.
Sannan wanda zai iya yin wannan sai ɗan uwansu. Sannan dukkan suna da ƴan uwa cikin gari.
Na'am.
Duka suna da ƴan uwa cikin gari. Ba wai kawai mutane ne zaune haka cikin daji, suna da ƴan uwa, dangi.
A, mm. Dan kusan akwai wani wanda eh.
Sannan kuma akwai wani ƙorafi da suka bayar har dai na ɓangaren nan.
Mm.
Sai abun ya koma kaman yaƙi na wato unsuriya kuma ya fi tsanani.
Mhm. Mm.
Yaƙin unsuriya shine yaƙin bambancin ƙabila ko bambancin yanayi.
Mm.
Domin sun ce ba su iya shiga kasuwanni. In sun zo kasuwa sai a fyaɗe su.
Mm, na'am. Mm, na'am, na'am.
To ka ga su in ka ga sun kai irin wannan hari to an taɓa wannan su suma. Sai su je ƙauye gaba ɗaya duk wanda ke ciki ya shiga uku.
To. Mm. Mhm.
To ka ga kenan ya zama mutanen daji da mutanen birni, Fulani da Hausawan da ke gari. Ko da yake akwai Fulani duk ko'ina, akwai kuma Hausawan duk ko'ina.
Mhm. Mm.
To yana so ya caɓe ya zama irin wannan abu wanda ke sai an yi wato yunƙuri ƙwarai da gaske.